Game da waɗanda suke bin diddigin malamai ko bayin Allah akan abin da ya shafi karantaswa ko rayuwa ko addini. Shi mutum duk inda ka gan shi malami, duk cikansa, duk batsewarsa a ilimi, ai ba annabi ba ne. Zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Idan kana so ka mori rayuwar malamin addini, in kana so ka mori rayuwar malamin addini, abu na farko ka ɗauke shi cewa shi mutum ne kamar kowa. Ahlus sunna sun daidaita tun daga kan Sayyidina Abubakar har a naɗe duniya, kowa zai iya daidai, zai iya kuskure. Idan ka ɗauki wannan, za ka hutar da kanka, za ka hutar da kanka daga mai da hankali akan wane ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Zai iya yin daidai, zai iya rashin daidai. Al'imamu Malik yake cewa kowane malami daga cikinmu, kowa ana iya karɓar maganansa ana jifa da ita. Sai ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce sai dai mai wancan kabarin manzon Allah, wadda zai ba da lokacinsa da tunaninsa da dukiyarsa don ganin ci gaban addinin Allah da kuma taimaka ma bayin Allah ta hanyar karantas da su addini da kuma ganin an rayar da su rayuwa irin ta addini, ba abu ne mafi kusa ka yi tunanin wannan mutumin damuwarsa shine ya bishe wannan haske na Allah ba. To amma wadda zuciyarsa ta yi tsatsa, wadda zuciyarsa take da ƙulli, kullum abin da yake gani iya abin da yake kai shine addini. Duk abin da ba shi yake kai ba, ba addini ba ne. Abin da malaminsa ko malaminsa suke kai shine kadai addini. Abin da ba malaminsa ba ne ba, baya ganin addini ne. Shi kuma addini yana tabbata ne da dalili. Da dalili, abin da dalili ya tabbatar da shi shine addini, shine addini, ba abin da kai ka fahimta ba. Abinda dalili ya tabbatar shine addini, shine addini, ba abin da ka gani ko abin da malamin ka ya gani ba. Duk wadda zai tasa malamai a gaba, rayuwarsa ba ta albarka, ba ta albarka, ba ta albarka. Kai ne kake kallonsa, baka san irin addu'ar da bayin Allah suke mishi ba. Baka san irin addu'ar da bayin Allah suke mishi akan rayuwarsa, akan imaninsa, akan addininsa, akan mutuncinsa, da dukkan abin da ya shafi rayuwarsa da zurriyarsa. Ku tashi ku nemi ilimi na addini, ku nemi ilimi don Allah, ku nemi ilimi domin ku san wane ne Ubangijinku. Ku tafi akan abin da ya bayyana muku na dalili bisa hasken Alkur'ani da sunna, bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine hanyar tsira. Magabata wannan hanyar suka bi suka tsira, kuma duk wanda ya bi wannan hanyar zai tsira. Haka al'imamu Malik ya ce.